Yan masu kallon mu, barkan mu da dawowa daga wannan takaitaccen hutu da muka je, kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Kada dai a manta, wato malamin namu wato ya mana bayani ne. Daman tambayar da muka yi masa shine wato ko akwai wa'insu ruwayoyi da ya kasance sun yi magana akan wato samuwar shi Muhsin, wanda ya kasance kusan shine maudu'in shirin namu, wanda ya kasance kuma ruwayoyin daga littattafan wato 'yan uwanmu na ahli sunna, kuma ko da a ce ruwaya ishara ce ta. To alhamdulillahi, malamin ya kawo mana wannan ruwaya, kuma ruwayar ta zo a littafin sunna ne. Mun dai gani wato bayanin da malamin ya mana. To bayan nan ne kuma muka tafi hutu. To insha Allah yanzu za mu dawo, bayan mun dawo yanzu malamin zai dora mana akan wato wa'insu ruwayoyin kenan, wanda insha Allah kuma za mu ga abin da zai iya samun mana a wannan lokaci. To Allah shiga wata malam, kuna iya ci gaba insha Allah.
Na'am, kamar yadda muke magana din, Malam Abbas, cewa akwai ruwayoyin da suka zo din kan akwai Muhsin ɗin, sannan akwai wanda kuma suka zo cewa akwai shi amma yana yaro ya bar duniya, kamar wanda da muka karanta. Kuma ya kawo cewa ba yana yaro ba ne, ya bar duniya ne saboda dukan ƙirjin Sayyida Zahra da aka yi. So kaga tunda dukan ƙirjinta aka yi, ai kaga dole zai zama an doki, tunda yaron da ke ƙarami dan an doki ƙirjin mahaifiyar shi, ai kaga ba shi aka doka ba. So ya nuna cewa dukan ƙirjinta da aka yi, shin ko da kyaure ne ko da hannu ne ko da mami ne dai, an dai doki ƙirjinta, ya kasance ta zubar da jini wanda kuma ya jaza mata sanadiyya haka Muhsin ya bar, ba a bai zo duniya ba, an yi abin nan ɗin shi, cikin shi ya zube. Sannan daga cikin abubuwa ɗin, kamar yadda a sharhin Nahjul Balaga Ibn Abil Hadid ya kawo, ya yi wani magana wanda yana da kyau mutane su yi su fahimci magana ɗin. Ya ce ya tambayi malamin shi ne wanda yake an so maganganu daga wurin shi kan abin ɗin da ya kawo. Wannan magana ɗin da Ibn Abil Hadid ya yi magana kanta, magana ce mai tsawon gaske, amma ni zan so in yanke saboda ta farko ɗin ba ta da mazauni a wurinmu. Bancin ba ta da mazauni kuma ba saboda magana ce yake kan Zainab, wanda yake cewa yau ba shine bahasin ba, saboda Zainab ce da suke cewa diyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Wato a taƙaice dai ba shine bahasin
To mu ba shine bahasin mu ba, balle mu iya tabbatar da akwai Zainab ɗin ko babu. Yawa, to a cikin wannan littafi mai suna Sharhin Nahjul Balaga, gashi Sharhin Nahjul Balaga na Ibn Abil Hadid, wanda mun sha zuwa da shi, kuma mujalladi na 7 ko mujalladi 7, wanda cikin shi akwai juz'i na 13 da juz'i na 14, idan mai kallo zai iya dibawa. Sannan kuma a Darul Kutubul Arabi su suka buga littafin. Wannan shine littafin sharhin Nahjul Balaga. Kamar yadda mun sha zuwa da maganganun Ibn Abil Hadid, muna cewa shi mutum ne ba mu'tazile a aƙida, amma kuma ya yi ƙoƙarin gaske wurin sharhin Nahjul Balaga, ya kawo wasu abubuwa waɗanda suke saɓani ne tsakanin malaman sunna da malaman shi'a. Sannan ya yi ƙoƙari ya tabbatar da wasu maganganu kan abubuwan nan. Daga ciki a wannan shafi, wannan mujalladi na 7, a juz'i na 14, wannan bawan Allah ya kawo wannan ruwa ɗin a shafi, mutum masu kallo za su iya kallo a shafi ɗin inda yake na 353 ko wa min kitabin lahu, ko alaihi salam ila Muawiya, gashi lamba ta 9 ko wanda ya kawo. To a nan ciki shi Ibn Abil Hadid a nan yake wata magana, yake cewa qultu, shiwa shi Ibn Abil Hadid, Malam Abbas, ya ce wa hadha al-khabaru aidan qara'atuhu ala naqibi Abi Ja'far. Ya ce wannan magana da zai kawo ya karanta ne daga wurin malamin shi, wannan Abi Ja'far da malamin shi kenan. Yake cewa faqala idza kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam abaha dam Habbar ibn al-Aswad. Ya ce idan zai kasance manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi magana kan mi, kan jini, wai ya halasta jinin Habbar bin Aswad, Habbar dan Aswad, lokacin da ya shiga Makka.
Ya manzon Allah ya ce a kamo shi a kashe shi. Shi wannan Habbar ɗin. Me yasa manzon Allah sai ya ce li'annahu rawwa'a Zainab fa alqat dha batniha? Saboda shi wannan Habbar ɗin shine mutumin da ya tsorata Zainab. Wannan Zainab ɗin suna cewa ɗayan manzon Allah ce. Ɗaya Sayyida Khadija dai, in fact. Ko suna cewa ɗayan manzon Allah ko ɗaya Sayyida Khadija. Ba kan da muke magana ba, kan da muke magana. Yake cewa li'annahu rawwa'a Zainab fa alqat dha batniha, saboda ya tsorata Sayyida Zainab, ya tsorata Zainab har ta yi barin abin da ke cikinta.
Cikinta, na'am.
Fa zahara al-hal annahu law kana hayyan la abaha dam man rawwa'a Fatima hatta alqat dha batniha. Sai yake cewa to wannan kau al'amarin, manzon Allah in dai har ya halasta jinin Habbar cewa a kashe shi saboda ya tsorata Zainab, ta yi barin abin da ke cikinta, to da ya kasance raye, lalle da ya halasta jinin wanda ya tsorata Fatima har ta zubar da abin da ke cikinta.
Zainab, na'am. Ƙwarai da gaske.
In ji wa? In ji Ibn Abil Hadid yake gaya ma malamin shi. Malamin shi, Malamin shi yake gaya mashi.
Malamin shi. Yake gaya mishi, na'am.
Malamin Ibn Abil Hadid ke gaya mashi haka. Sai Ibn Abil Hadid yake cewa fa qultu, sai na ce, arwi an kama ya qulu qaumun anna Fatimata ruwi'at fa alqat Muhsin. Yake cewa kenan zan iya rawaito wannan magana wadda mutane ke cewa an tsorata Fatima. Kaga nan ya amfani da tsoro. An tsorata Fatima har ta zubar da abin da ke cikinta, fa alqat Muhsin, ta zubar da Muhsin.
Muhsin, na'am.
Shi Ibn Abil Hadid yake malamin shi tambaya, tunda malamin shi ne ya gaya mashi magana. Sai yake cewa mi? Sai yake cewa la tarwihi anni wa la tarwi anni butlanuhu. Ya Ibn Abil Hadid, kaka ja rigima, kar ka ja rigima, kar ka kawo shi ka ce ni na faɗi, kuma kar ka ce ban faɗi ba. Ka gami gaba kura baya sai yaki.
Ƙwarai da gaske.
Idan ka je ka faɗi, kai ka jawo ma kanka. Idan ka ƙi faɗi,
To.
ni dai ba ruwana. Ni dai ban ce magana abun bai faru ba, kuma ba a jin ta daga bakina. Tun daga nan ya kamata mutane su fahimci cewa mi akwai wani abu da ya faru.
Akwai wani abu.
Ko da ko wannan ya faku a duniyar littattafan Ahlus Sunna da na abin nan, to ya kamata ya zama bincike, muhaƙƙiƙai su tashi su yi bincike kan wannan al'amari.
Kan wannan abu, tunda ka ganin shi malamin akwai wani abin da ya sa Yawa, yayi.
shi ya kawo magana. Amma tana yiwa saboda tsoron jagoran hukuma ta wannan lokacin ko wani abu makamancin haka da hujumi wanda ba zai iya tara kanshi ba, yana tsoron rayuwar shi.
tsoron wanda ba zai iya kare kansa ba. Na'am.
Sai yake cewa mi kada a ce shi ya faɗi, kuma kada a ce bai faɗi ba, magana ba daidai ba.
Na'am, a gani dai ta ɓarayi ɗaya, wato magana ta ilimi ya fitar da haƙƙi
Yawa. Ya fitar da haƙƙin ilimi, shi dai ya faɗi, amma kuma kaka ce daga shi ne, kuma kaka ce shi ya ce wannan magana ba daidai ba ne.
Yawa, na'am.
Saboda mi? Sai kawo dalilin shi, fa inni mutawaqqifun fi hadha al-mawdi' litta'arud al-akhbar indi, litta'arud al-akhbar indi fihi, saboda akwai maganganu mabambanta da suka zo wuri na kan shi. Wannan daga cikin abubuwan da kila za mu iya takaitawa saboda zaman mu kila yau ne shine ƙarshe mu ma Kan abin nan da aka bamu jiya da yau ne, ko da yake akwai shekaran jiya, shekaran jiya ban samu dama zuwa ba, sai jiya da yau.
Haka ne.
To ya ka kila abin da za mu iya magana kenan kan shi abin da ya shafi Muhsin.
Kan shi ruwaya wato Muhsin kenan.
Yawa, dan Fatimatu Zahra salamullahi alaihim. Na'am.
To insha Allah yan masu kallon mu, muna fatan dai ana ci gaba da kasancewa tare da mu. To mun ji dai wa'annan ruwayoyi musamman guda biyu wanda malami ya kawo mana, wanda kuma wa'annan ruwayoyi duk sun zo ne daga littattafan wato yan uwanmu Ahlus Sunna, kuma musamman shi Ibn wato littafin sharhin Nahjul Balaga, wanda littafi ne mashahuri sananne, wanda duk da kai maganarsa kowa ya riga ya san shi.
Nahjul Balaga.
To wayannan ruwayoyin ɗaya daga cikinsa ta zo, ɗayan kuma daga Munaqib Ali Muhammad. To insha Allahu, tunda malam ya faɗa mana wannan, to akwai wato ɗan wani abun nan haka wanda mutane wani lokacin, musamman tunda akan batun Sayyida Zahra salamullahi alaiha ne, wayansu sukan ɗan yi magana ko kuma sukan so su ji me za a ɗan taɓa musu dangane da wannan. To anan ma za mu so, shin ko me za a ɗan taɓo mana kan magana wasiyar da Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta yi, musamman akan rufe ta da daddare, da dai irin musamman irin wayannan abubuwa ɗin waɗanda musamman wannan hadisai da muka kawo da abubuwan da suka faru, da waɗanda abubuwan da suka faru ne ya jawo har ta yi wasiya cewa ga yanda za a rufe ta da dai sauran wa'annan. To ko za a ɗan taɓo mana wani abu dangane da shi wannan wasiya na Sayyida Zahra?
Na'am, Malam Abbas, kamar da kai ishara, duk da yake lokaci na tunkarar mu sosan gaske, akwai abubuwa da yawa masu sosare wanda suka fito daga bakin ita wannan baiwa Allah lokacin da za ta bar duniya, wanda kuma ta umurci ita abin nan Asma, wadda take tare da ita Sayyida Zahra din, kan cewa ta daga cikin wasu wasiyoyin da ta ban mata, wanda ita kowane lokaci ta kasance tare da ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha. A cikin wannan littafi, shi wannan littafi ba na sunna bane, littafin Shi'a ne, wanda yake gashi wannan littafi din yana magana, sunan shi Tarihu Sayyidatun Nisa'il Alamin Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Littafin Shi'a ne. A cikin wannan littafi din akwai magana, hadisai ne mabambanta wanda suka zo, kuma duk ya ƙunshi kawai maganganun Sayyida Zahra ne salamullahi alaiha. Wannan littafi din akwai nan inda ita Sayyida Zahra take barin wasiya din, inda a nan ciki a wannan shafi na 560 inda take magana da ita Asma ɗin, take cewa salamullahi alaiha, qalat li Asma, ita Sayyida Zahra kenan, take cewa inna Jabra'ila atan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lamma hadaratuhu alwafatu bikafurin min aljannati. Ya Asma, lalle ne Jibril ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kafur lokacin da wafatin shi ya karatu. Ila shi ne asalin sa kafuri ga ɗan adam idan ya bar duniya.
Idan ya bar duniya, haka ne.
Faqasamahu thalathan, thulusan li nafsihi wa thuluthan li aliyin wa thulusan li. Sayyida Zahra sai take ba ita Asma labari, saboda ba wanda ya sani.
Ba wanda ya san da wannan magana.
Sayyida Zahra take cewa manzon Allah sai ya kasa shi zuwa gida uku, wannan kafur ɗin wanda aka zo mashi da shi daga aljanna. Kashi na farko ya aje ma kanshi, kashi na biyu ya aje ma Imamu Ali, kashi na uku ya aje ma ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Wa kana 40 dirhaman. Faqalat, sai Sayyida Zahra take cewa ya Asma'u, itini bi baqiyati hanuti walidi min mawdi'i kaza wa kaza.
Na'am. Ko za ku dan matsa da littafin haka?
Na'am.
Na'am.
Sai take ce ma ita Asma ɗin, ke zo mani da hunut wanda babana ya ban mani, a wuri kaza na aje shi. Fada'ihi inda ra'asi, wato lokacin da na kawo mashi inji na kawo mata inji Asma ɗin. Fawada'atuhu, sai ɗin fawada'atuhu, sai ta aje shi a wurin kanta ita Sayyida Zahra. Thumma tasajjat bi thawbiha wa sannan kuma sai ta abin nan ɗin shi da sai ta sanya kayanta, sai take cewa intazirni hunaihatan wada'ini fa in ajabtuki. Sai ta ce to ya Asma, ki ɗan jira ni kaɗan. Intazirni hunaihatan, ɗan jira ni kaɗan.
Wad'ini fa in ajabtuki, sannan wato ki kira ni. Kamar tana so ta ɗan kwanta ni. Ta ce ki tada ni ko ki kira ni idan na karɓa maki. Wa illa fa'lami anni qad qaddimtu ala abi. Idan ke kira ni ban karɓa miki ba, to ki sani lalle na isa zuwa ga mahaifina.
Na'am. Wato sai da ta yi wafati.
Sai da ta yi wafati kenan.
Na'am.
Sai Asma ta ci gaba da cewa fantazaratha hunayhatan summa nadatha falam tujibha fanadat. Sai Asma sai ta kira Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Na'am.
Sai ta ji Sayyida bata karɓa mata ba.
Na'am.
Fanadat, sai Asma sai ta kira, ya binta Muhammadin Mustafa, ya ɗiyan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Muhammad Mustafa.
Na'am.
Ya binta akrami man hamalathu nisa'u, ya binta khairi man wati alhasal, ya binta man kana min rabbihi qaba qausaina aw adna.
Na'am.
Wannan tana ta kiran sunayen da sunayen manzan Allah kenan.
Na'am.
Tana ta kiranta da su. Qala falam tujibha, sai bata karɓa mata ba.
Bata amsa mata ba. Na'am.
Fakashafat thawba an wajhiha, sai ta kware a wannan mayafin da ke ga fuskarta, ta lulluɓe.
Na'am. Fuskanta, na'am.
Fa idan biha qad faraqat ad-dunya fa waqa'at alayha tuqabbiluha wa hiya taqul. Sai Asma'u sai ta faɗi ta dinga sumbantar ta, ta dinga sumbanta Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Na'am.
Wa hiya taqul, tana cewa Fatimatu idza qadimti ala abiki rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam
Na'am.
faqri'ihi an Asma'a binti Umaysi assalam. Idan kin isa zuwa ga mahaifinki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ki isar da gaisuwa Asma'u.
Na'am.
Fa baina hiya kadhalika iz dakhala al-Hasan wal Husayn. Ita Asma'u take ba da labari.
Na'am.
Take cewa lokacin da wannan abin ta kasance tsakaninta da Sayyida Zahra, tana ta sumbata ta, tana mata wannan abu saboda ta riga ta san ta rasu.
Sayyida Zahra. Na'am.
Sai Asma'u ta ce muna cikin wannan hali, ta ce sai Imam Hassan sai ya shigo da Husaini. Faƙala, sai suka ce ya Asma ma yunimu ummuna fi hadhihi sa'a, saboda ba sabu ganin tana bacci irin wannan lokacin.
Saba gani ba. Na'am.
Me ya sanya mahaifiyarmu, me yasa mahaifiyarmu bacci a cikin irin wannan lokacin? Suke tambaya Asma.
Na'am.
Qalat ya ibnai rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam laysat ummukuma na'ima. Mahaifiyarku ba bacci take ba.
Na'am.
Qad faraqatid dunya fa waqa alaiha. Qad faraqatid dunya, tabbas ta ba wannan duniya, wato ta rasu.
Na'am.
Fa waqa alaiha alhasanu yuqbiluha marratan, sai Imam Husaini sai ya faɗi jikinta. Imam Hassan ya kasance yana ta subbatata wa ya ƙulu ya umma kallimini qabla an tufariqa ruhi badani.
Na'am.
Ya mahaifiyata, ki yi mani magana kafin wannan ruhi na ya rabu da wannan duniya, ya rabu da gangar jikina.
Na'am.
Wato kafin ki rabu da ni, ki yi magana da ni. Qalat, sai kuma Asma'u ta ce wa aqbalul Husaini alaihi salam wa yuqabbalu rijlaha wa yaqul. Sai Imam Hussein shi ma ya faɗa biskanta, sai ya fara kuka.
Yana sumbatar ƙafafunta. Wa yaqul, sai Imam Hussein sai ya fara cewa, ya amma ana ibnukil Hussein kallimini, ni ne ɗan ɗanki Hussein, ki yi magana da ni. Qabla an yatasadda qalbi fa amut. Wato gaba ɗaya suna siffanta Sayyida Zahra salamullahi alaiha da wasu ɓangarora na jikin jikunansu.
Na'am.
Faqalat lahuma Asma, sai ita Asma'u take ce musu,
Na'am.
ya ibnai rasulillah, in talaka ila abikuma Ali fa akhbiruhu bi mauti ummikuma. Sai ita Asma'u take cewa, ya 'ya'yan manzan Allah, ku tafi ku kira mahaifinku, ku ba shi labarin rasuwar mahaifiyarku.
Na'am.
Fa kharaja hatta idza kana qurba masjid rafa'a aswatukuma bil buka. Ku fita idan kun isa kun kusanci masallaci, ku ɗaga sautinku da kuka.
Na'am.
Faftadarahuma jami'u sahabati faqalu ma yubkikuma ya bunayya rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ibnai rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, la abkallahu a'yunakuma la'allakuma nazartuma ila mawqifi jaddikuma fabakaituma shauqan ilaihi. Sai wasu da cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai suka yi tunanin, saboda ana cikin yanayi na shahadar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai suka ɗauka da Imam Hassan da Imam Husaini kasanto kare masallacin manzan Allah da suka yi, kusantan manzan Allah da suka yi, shi ya sanya su wannan kukan. Faƙala, sai suka ce, la awalaysa qad matat ummuna Fatimatu salamullahi alaiha. Ce ba wannan ba ne, mahaifiyarmu Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta yi wafati. Qala fa waqa Aliyun ala wajhihi yaqul. Wato sai Imamu Ali kamar ya kafa kanshi, misali a ce jikin bango, yana cewa, bimanil aza'u ya binta Muhammad. Wannan wani irin bala'i ne, ga tafiyan manzan Allah, sannan kuma ke kuma kin zo kin tafi kin bani. Kuntu biki ta'azza fa fimal aza'u min ba'diki. To ya kasance wannan yanayin ya tsananta Imam Ali alaihi salam, kamar ba zai iya daurewa ba, wannan bala'i yayi yawa. Ga tafiyan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ga tafiyar ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Sai Imam Ali ya fara wannan baitocin na waƙa. Imam Ali yake cewa, li kulli tima'in min khalilaini furqatun. Wato dukkan masoya idan suka haɗu, ga dukkan masoya da suka haɗu, to za su rabu. Wa kullu alladhi duna al-firaqi qalilun. Wato dukkan masoyan da suka haɗu, to haɗuwa kaɗan ce za ta kasance, za a rabu.
To Allah shiga fata da yake
Wa in nafta afwan wa in naftiqadi Fatiman ba'da Ahmada. Wato rashin da yayi na manzan Allah, rashin Fatima kuma da ya ƙara samun shi bayan manzan Allah da ya rasa Ahmad, manzan Allah yake ni, dalilun ala an la yaduma khalilun. Wannan dalili ne da yake nuna cewa masoyi ba za su masoya ba za su dawwama ba a wannan duniya din kenan.
dawo ba
Assalamu alaiki ya binta rasulillah, assalamu alaiki yawma wulid, Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Yawa masu kallon mu, da fatan ana ci gaba da kasancewa tare da mu. Kada da amanta ana tare da wannan tasha ta kuma albarka, Alwilaya TV Hausa. Kuma muna cikin wannan shiri wato na makon Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wato na juyayi da jimamin wafatinta. Kuma alhamdulillahi, wato mun ji malam ya mana basi akan wato Muhsini dan Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda kuma ya kawo mana ruwayoyin da suka tabbatar da shi samuwar wannan bawan Allah wanda ya kasance Sayyida ta barinsa. Kuma ƙarshe wato ya karanto mana daga cikin wato wasiya ko in ce lokacin da Sayyida Zahra take barin duniya. To insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu je hutu, inda mun dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Amincin Allah ya tabbata gare ki ya manzan Allah, amincin Allah ya tabbata a gare ki ya tsokar jikin manzan Allah, amincin Allah ya tabbata a gare ki ya jinin manzan Allah. Insha Allahu sai kuma mun dawo hutu za mu wato ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.